Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Yanayin Rayuwa, mallakar Mamin Yusuf Dabo. Rauda da ƙarfi ta kwaɗa masa kira. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke, wacce ta sa Rauda saurin kallonsa. Riƙo hannunsa ta yi ta ce, "Yayan mu, lafiyar ka ƙalau kuwa?" "Ƙalau, mai kika gani?" Ya faɗi hakan yana ƙoƙarin zare hannunsa daga cikin nata, musamman yadda ya ji gaba ɗaya jikinsa ya canza. Gangar jikinsa tana ƙoƙarin fallasa sirrin zuciyarsa wanda tsawon rayuwarsa yake ɓoyensa a jikin zuciya. Lokaci kawai yake jira ya fallasa asirin na zuciyarsa, wanda a yanzu ƙiris ya rage lokacin da yake jira yanzu. "Ya Ammar, wallahi akwai abin da yake damun ka, amma bari mama ta dawo. In dai ka ƙi gaya min ita, sai ka faɗa mata. Tun ɗazu ka wani kafe ni da idanuwa kamar baka taɓa ganina ba." "Ni na gaya miki ina da damuwa? Na jima to ina da ita, amma ki sani ke ce damuwata." Rauda bata gane inda zancen nasa ya dosa ba. Hakan ya sa ta ce, "Baka tambaye ni ta nawa na zo ba, ai na san ta nawa kika yi. Zai wuce ta ƙarshen aji?" Taɓe baki Rauda ta ce, "Allah ya kiyaye, sai ka ce ni ce Junaid? Ai kai ma ka san ko ta huɗu ban taɓa zuwa ba, to ta ɗaya na yi, amma bani kyauta, sai mamanmu ta dawo zan nuna mata." "Shikenan, ki je ɗaki ki kwanta ki huta kafin maman ta dawo." Ɗakin ta ta wuce ta kwanta, a maimakon barci sai ta faɗa duniyar tunani. Shiru ta ta zura ma waje ɗaya idanu tana hango halin rayuwar da suke ciki. Yau zuma gobe maɗaci. Kullum idan tana tuna mahaifinta da halin daular da yake ciki, yana can yana jin daɗin rayuwarsa, amma ita ya barta tana shan wahalar rayuwa. Yau a ci abinci, gobe a ci haƙuri. Alhaji Ibrahim Alhassan Birnin Kudu shine mahaifin Rauda. Bata san sa ba, bata ma taɓa ganin sa ba. A yanda mama take bata labari, babban ma'aikacin banki ne, yana aiki a UBA Bank da ke garin Jigawa. Ya haɗu da maman su Rauda Hafsat wata rana a Haɗeja, sun je kasuwa ita da ƙanwarta Munibiya. Lokacin yana aiki a Haɗeja, tun ganin farko da ya mata ya ji ya samu matar aure. Hakan ya sa ya bi ta har gida, wasa-wasa soyayya mai ƙarfi ta kullu a tsakanin Hafsat Ibrahim, har manya suka shiga maganar, aka tsaida ranar aurensu. Rana ta zo aka ɗaura musu aure, inda amarya Hafsat ta tare a gidan Ibrahim da ke nan cikin garin Haɗeja. Watan Hafsat 3 a Haɗeja, Gwaggo mahaifiyar Ibrahim ta kora sa kan dole ya maida Hafsat gidansu da ke Birnin Kudu. Gidan family house ne, irin babban gidan nan. Hafsat tana komawa gidan aka sa ta cikin jerin masu aiki. Sosai take shan wahalar aikin. Katuwar tukunya ce lamba 15, sai an shaƙe ta da tuwo da daddare, haka da safe ma sai an dama koko da ƙosai, da rana sai an sake dafa shinkafa a babbar tukunya. Kasancewar gidan akwai masu gidan rana sosai, wannan aiki yake wahalar da Hafsat. Ibrahim duk ƙarshen mako yakan zo Birnin Kudu ya musu kwana 2 ya tafi. Sosai yake jin haushin wannan uban aiki da Hafsat ke yi. Hakan yasa ya fara gini a cikin garin, nufinsa ya ɗauki Hafsat ko ta huta da wahalar da take sha. Watan Hafsat 2 a Birnin Kudu ta fara laulayin ciki mai masifar wahala. Hakan bai sa Gwaggo ta ɗauke mata aiki ba, hakan take rarrafawa take aikin, kasancewar ta mace mai dauriya. Matan gidan da yawa suna tausaya mata, hakan yasa suke ɗan taimaka mata ranar aikinta idan suka ga ba idon Gwaggo, don idan ta ga suna taimakon ta, ta rinƙa faɗa kenan. Gwaggo irin matan nan ne masu nuna isa da gadara akan kowa. Duk gidan mijinta shine babba, sai matan ƙannensa guda huɗu da yayyensu maza waɗanda suka yi aure. Mijinta Alhaji Alhassan ya fi duk sauran mazan gidan ƙarfi, kusan duk shi yake ɗaukar nauyin abincin gidan. Hakan ya sa Gwaggo take zuba mulkinta, musamman ma ganin yadda tashin farko ɗanta Ibrahim ya kuɗi sosai, sai kanta ya kuma girma take ta kowa na gidan. Cikin mama yana da wata 9 ta haifo santaleliyar ƴarta kyakkyawa wacce sak ta biyo ubanta, komai nata na mahaifinta ne. Tsabar fari yarinyar har yalo take. Sosai Alhaji Ibrahim ya yi murna da wannan kyauta da Allah ya masa. Duk shi a rayuwarsa yana son yara. Gwaggo ta tasa shi a gaba tana masa faɗa akan me dan an haifar masa mace zai rinƙa murna, ya mace mai aiki da ita banda wahala. Dama namiji.
Aka haifa masa da sai ya murna ya samu magaji wanda ko nan gaba zai ɗauki nauyinsa, amma mata har abada a yi mata hidima ake. Shi dai Ibrahim bai ce komai ba har ta gama sababinta. Sosai Hafsat ta yi kuka da jin abin da Gwaggo ta faɗa. Haka Ibrahim ya sa ta a gaba da lallashi har sai da ya ga zuciyarta ta yi sanyi. Sosai yake kulawa da Bebi da mamanta har zuwa ranar suna, inda Bebi ta ci sunan Gwaggo Saudat. Hakan ya sa suke kiranta da Rauda. Ko kaɗan hakan bai sa Gwaggo ta rage tsanar da take mama ba. Har zuwa sanda Alhaji Ibrahim ya gama gininsa, Gwaggo ta yi tsalle ta rere akan mama ba za ta koma gidan nan ba, sai dai ya ƙara aure sai su tare tare da amarya. A nan Alhaji Ibrahim ya nuna baya da ra'ayin ƙara aure, hasali ma ba shi da wacce yake so. Haka Gwaggo ta tisa shi a gaba har gidan ƙawarta, ta ce ga Atika nan 'yar ƙawarta ya aura idan har yana son Hafsat ta koma sabon gida. Bayan da zai yi dole ta sa ya auri Atika. Rana ɗaya suka tare da amarya a sabon gida. Daren ranar mama ta sha kuka tana rungume da bebinta Rauda har zuwa safiya. Da sassafe Alhaji Ibrahim ya dawo ɗakin matarsa Hafsat, ya rungume ta ita da bebinsu. Barci suka yi sosai har sai sanda suka gaji bugun ƙofar ɗakin kamar za a ɓalla ƙofar. A fusace Alhaji Ibrahim ya fito daga ɗakin, duk a zaton sa Atika ce take mai wannan bugun rashin hankali, amma mai Gwaggo ya ci karo da ita a bakin ƙofar, da sauri ya koma cikin ɗaki don yanayin da ya fito daga shi sai gajeren wando, rigarsa ya sako ya fito. Gwaggo da masifa ke cinta ko amsa gaisuwar Ibrahim ɗin ba ta ba, ta Hausa da faɗa. Yanzu a shi daman Iro abin da Atika ta faɗa gaskiya ne, daman baka kwana ɗakin ta ba, kana nan ka manne wa wannan kuɗaɗɗiyar matar taka mai siffar aljanu. Saboda Allah Iro, ga sabuwar zama mai za a yi da tsohuwa. Shi dai haƙuri kurum yake bawa Gwaggo, bai taɓa zaton za ta zo gidan a wannan safiyar ba, da ba zai shigo ɗakin mama ba. Gashi yanzu haka kurum ya ja ma mama zagi. Haka rayuwa ta yi ta tafiya gaba ɗaya. Gwaggo da Atika mama ba ta jin daɗin zama da su. Watan Atika 10 a gidan ta haifo ɗanta Santalele. Zo ka ga murna wajen Gwaggo, faɗi take yanzu aka yi ma haihuwa Iro. Buɗe bakin jaka, yanzu ne za a yi hidimar suna. Sun ɗau san duniya sun ɗora ma jaririn, amma kash, kwanan ɗan 5 ya ce gagarin nan. Gwaggo ta kuka kamar mutuwar wani babban mutum. Atika kuwa kusan zautuwa ta yi. Faɗi take ta san kashe mata ɗa akai. Daman ai ba son ta ake ba. Wasa wasa sai da Atika ta haifo yara maza huɗu, duk suna rasuwa. Hakan ya sa Gwaggo ta soma yada habaicin wai mamaci mayya shi yasa take cinye mata jikoki. Dan ta ga ita ba ta da ɗa namiji, macen ma tun daga ɗaya bata sake ba. Mama ko kaɗan bata koma ta kan maganar Gwaggo ba, dan ita zuwa yanzu ta koyi haƙurin zama da Gwaggo. Ta tabbata ita ce ƙaddararta. Har sannan Ibrahim bai canza mata ba, sai ma wani kaffa kaffa da ita da yake da nuna mata tsantsar ƙauna da soyayya. Komai ya samu ya ci na Rauda ne, koyaushe cikin yi mata hidima yake. Hakan ya tashi hankalin Gwaggo, ta tasa Ibrahim a gaba akan ko ya saki mama ko kuma ta tsine masa. Ta gama bincikawa ta tabbatar mama mai ya ci. A cewar Gwaggon ita ke cinye masa yaron da Atika take haifa. Ibrahim ya kuka ya magiya, amma Gwaggo ta kafi akan ko ya saki mama ko ta tsine masa kuma ta cire sa daga cikin jerin 'ya'yanta. Kan dole bayan da ya so ya saki mama saki uku kamar yadda Gwaggo ta umarta. Gwaggo ta bawa mama takardarta tare da gargaɗi ko da wasa kar ta sake ta nuna wa Rauda su a matsayin dangin ubanta, sun bar mata ita har abada. Haka mama ta ɗauki 'yarta ta koma garin su Hadija. Alhaji Ibrahim kuwa tun da ya sa ƙafa ya bar gidan bai sake zuwa garin ba sai da ya shekara 2 a Lagos, inda ya koma can da aiki. Mama ta rungumi 'yarta Rauda da ɗan yayarta wacce ita ma aurenta ya mutu, ta wani auren a Sokoto. Mama tana ɗan kasuwancinta na sai da atamfofi, inda takan zo Kano ta sari kaya ta koma garin su ta siyar. Da haka ta sa Ammar a makarantar primary inda suke tafiya tare da Rauda, duk da kasancewar ba ajinsu ɗaya ba. Ammar ya girme wa Rauda da wajen shekaru 7. Wani zuwa Kano da mama ta zo ta haɗu da wani Malam Sani, mutum mai kirki da naci, wanda cikin dabara ya biyo ta har Hadeja, ya ga gidansu duk bata sani ba. Sanda ya gabatar mata da kansa matsayin wanda yake son ya aure ta, haƙuri ta ba su ta ce ita ba yanzu za ta yi aure ba, tana da yara biyu, ba ta son ta yi nisa da su. Ya nuna mata shi mai iya riƙe su ne, jin zai riƙe mata yara ya sa ta amince da shi. Aka yi biki ta tare a Kano. Malam Sani yana da mata guda ɗaya mai kirki, bata taɓa haihuwa ba. Malam Sani ya riƙe Rauda da Ammar kamar 'ya'yansa, Lokacin Ammar yana da shekara 11. Hakan ya sa Malam ya samar masa secondary school Rumfa College, ya soma zuwa JSS 1. Rauda kuma tana primary 1. Malam Sani mutum ne mai matuƙar sauƙin hali. Shi ba za ka saka sa a sahun masu kuɗi ba, haka ba za ka ce masa talaka ba. Yana da rufin asiri, yana da gidan kansa da shago a kasuwar 'Yan Kaba. Yana kasuwancinsa. Shekarar mama ɗaya ta haifo santalelen ɗanta namiji mai matuƙar kama da ita. Ranar suna yaro ya ci suna Junaid. Shekarar Junaid 2 ta kuma haifo ɗa namiji, aka sa masa suna Junaid. Sai da Junaid ya shekara 8 sannan ta yi masa ƙani mai suna Malam Sani, suna kiransa da Anwar. Rayuwa suke cikin rufin asiri, amma yana zama a shagon malam ɗin. Mutane da yawa kan 'yan kasuwar sun zaci ɗansa ne. Wata ranar Asabar, lokacin Rauda tana SS1, Ammar kuma a lokacin ya kammala digiri ɗinsa a KUT Wudil. Malam Sani ya tashi da zazzafan zazzaɓi. Umma abokiyar zaman mama da yaya Ammar suka kai malam asibiti. Kwanansa 3 Allah ya masa rasuwa. Ammar da Rauda sun sha kuka saboda su ba su san iyayensa ba. Malam suke wa kallon uba mahaifi a gare su. Satinsa ɗaya da rasuwa, 'yan uwansa da suka zo daga ƙauye suka sai da shagon malam da ke kasuwa da gidan da mama suke ciki, suka tattara komai suka gudu ƙauye. Mama ta yi kuka sosai sanda wanda ya sai gida ya zo yana musu tijarar ko su tashi su bar masa gida ko su biya sa kuɗin haya na shekara ɗaya. Umma da ta ga ba za ta iya ba, ta tattara komai nata ta koma gidansu da zama. Mama ma ta so komawa ƙauyensu, amma sai 'yan uwanta Munubiya da Anti Salma suka haɗa kuɗi suka biya mata haya. Kasancewar su duk masu hannu da shuni suke aure. Daga farko sun fara taimakawa mama da kayan abinci, amma daga ƙarshe suka watsar, ko waya ma ba sosai suke ba, gwara ma Munubiya takan aiko mata da kuɗi duk ƙarshen wata. Anti Salma ko shiru kake ji sosai. Rayuwa ta wasu mama tsanani, musamman yanzu da komai ya zama na kuɗi. Ihun da Rauda ta ji an sakar mata a kunne shi yasa ta dawo hayyacinta. Rungume yaran ta Jawad da Fawad ne 'ya'yan Anti Munubiya. Ƙanƙame yaran ta tana faɗin, "Samarin Abuja, sannan ku da zuwa, ko da momi kuka zo?" Su dai yaran tsalle-tsallen su kawai suke. Tar riƙo hannunsu zuwa tsakar gida inda ta ga mama da Anti Munubiya kamar tare suke. Mama ta shimfiɗa wa Munubiya tabarma suka zube ana hira. Amma da ya gama dafa taliya ya zuba musu, inda yaran suka ce su sai da miya za su ci. Amma dariya kurum yayi ya fice daga gidan, dan shi ba wani shiri suke da antin ba, gaba ɗaya haushin su yake ji, har mahaifiyarsa Anti Salma, dan ya fuskanci kansu kawai suka sani, ba ruwansu da wacce rayuwa suke ciki. Sun ci ko ba su ci ba, ba su da damuwa. Kallo ƙannan nasa kawai yake yadda suke ta zuba surutu, sun wani baje a falo sai musu suke. Tsaki ya za tare da miƙewa ya bar falon. Yana fita momi na ƙoƙarin shigowa, hannunsa ta riƙo cikin nata. "Mai son, ina zaka kuma da yamman nan? Zaka fita filin ƙwallo ne?" Murmushi yayi yana kallon mom ɗin tasa bayan ta bi, ganin ta ja hannunsa zuwa cikin falon da ya baro. Sai da ya zauna kusa da inda mom ta zauna kana ya ce, "Mom, surutun yaran nan yayi yawa, saboda yau Alhamis shi yasa suka baje a nan suna musu. Me yasa ba za a samar musu malami ba yana musu karatu Alhamis da Juma'a ba?" Mom bata kai ga ba su amsa ba wayarsa ta yi ƙara. Murmushi yayi sosai ganin sunan babban amininsa yana yawo kan sikirin na wayar. Hannunsa ya saman sikirin na wayar ya ja koren, sannan ya ƙara a kunnensa gaba ɗaya. Ƙannensa suka zuba masa idanu ganin yadda yake dariya kamar ba shi ba. Ba su san da wa yake waya ba, amma daga gani ya saba sosai da wanda yake wayar. Kamal, baka da kirki Bilal, ka daina sa ni dariya kada ciki na ya ciwo. Kai ɗin wa da har za ka yi aure yanzu? Haka ka ce? To in kana masu maza yanzu zo gidan Hajiya ta na baka aibi kaga zahiri. Oke, jira ni to, gani nan zuwa, ka ce wa hajiyar mu saman kwaɗon zogal irin wanda muke cinye mata ɗin nan zamanin ƙuruciya. Dariya suka yi shi da abokin nasa Kamal, yana faɗin, "Ka tuna min baya gaskiya, mun yi wa Hajiya da man ɓarna fa. Sai dai Allah ya shirya, mun sha cinye zogalen Hajiya in ta ajiye cikin firij. Mom ko ai abin da muke kwasa ba za su irgu ba." Dariya sosai sai ya yake har ya kashe wayar, yana kallon mom ya ce, "Mom, kin ji wai bikin Kamal za a yi sati mai zuwa. Kai masha Allahu, amma na ji daɗi, Allah ya sanya alkhairi. Kai ma ya kamata ka fitar da mata zuwa yanzu." Ɓata rai yayi kamar ba shi ne ya gama dariya ba yanzun nan.
Ya miƙe tare da zuba dukkanin hannayensa a aljihun wandonsa. Kana ya ce, "Mom, ba ni makullin motar ki, zan fita. Yanzu Sayyid ka fi son kullum zaka fita ka yi ta aron mota, ka fitar da kuɗi ka sai mota ka ƙi." Mom, zan siya, na fi son na siya a Kano. Kin ga mami ta min maganar aiki a gidan talabishin ɗinta. Ina son komai ya daidaita na tafi zamana a can. Zai fi yawon nan, sai weekend zan na shigowa. Can zan fi buƙatar motar hawa saboda zuwa wajen aiki, nan ko ba inda nake zuwa in ba irin hakan ba. Sai ka je ka ɗauki key ɗin. Yana kan bedside drawer. Thank you ma, ya faɗa yana sumbatar gefen fuskarta. Murmushi kurum ta yi tana bin ɗan nata da kallo. Sosai rayuwa yaran take burge, ga dai maƙudan kuɗi da ya mallaka. Haka ma mahaifinsa babban kusa ne a ƙasar nan, yana sahun farko na masu faɗa aji a ƙasar. Ga kuɗi amma sai rayuwarsa yake so simple, ko kayan sawarsa baya using da masu tsadar nan. Komai nasa cikin tsari, shi yasa a koyaushe take masa addu'ar Allah ya basa mata irinsa wacce bata ɗauki duniya da zafi ba. Tana kallon sa ya fita daga bedroom ɗin nata, ya fice daga gidan. Kanta kurum ta girgiza tana murmushi ita kaɗai. Kamar da Sayid suka rungume juna suna murnar ganin juna. Kamal ya riƙo hannun Sayid har sitting room na gidan. Zama suka yi, Kamal ya zubewa Sayid invitation na bikin Sayid. Kalla yake cikin mamaki har bakinsa ya kasa yin shiru ya ce, "Aboki, da gaske dai auren zaka yi cap, kana yaronka da kai zaka fara ajiye iyali?" Kamar dariya yayi yana kallon Sayid kana ya ce, "Aboki, har yanzu baka canza ba, ni ne yaron shekarun mu fa yanzu sun doshi 30. Gaskiya kai ma ka fitar da macen aure kafin ka tsufa. Aure manya, ni fa ina gama ba a haifi matar da zan aura ba. Tabbas na san zan yi aure amma ba nan kusa ba." Kamar dariya yake sosai har da riƙe ciki yana kwance saman kujera. Sai ya zuba masa idanu kawai yana mamakin mai yake wa dariya. Haka cikin dariya Kamal ya ce, "Wai ba a haifi matarka ba? Wallahi ƙarya kake, matarka zuwa yanzu na san tuni tana jami'a. Tana ma gab da kammala karatu. Wa ya gaya maka zan auri yarinya da idanunta ya buɗe ta shiga jami'a? Ko kaɗan ba zan iya ba, na fi son yarinya wacce ta kammala secondary school ɗinta. Ita ce za ka ba ta umarni ta bi. Kaga kuwa ai zuwa yanzu matata bata zo duniya ba. Ka ce ma kawai ba za ka yi aure ba. Ina tausayin ka Sayid, irin ku ba ku iya soyayya ba. Ina jiye maka ran da za ka zo ka tasa ni a gaba kana min kuka akan mace. Allah ya kiyaye, ai ni na girma haka ba a haifi macen da zan makuka ba wallahi." Sayid ya faɗa cikin cika baki. Kamar shi dai dariya kurum yake yana mamakin maganganun abokin nasa. Sayid, Allah dai ya kiyaye, amma kuka kam sai ka yi sa, baka san so ba. Miƙewa Sayid yayi tare da kwasar wasu aibi masu yawa ya ce, "Idan ka gama ka fito ka gaida min da hajiyar mu in ta dawo. Na so na tare da ita na ci kwaɗon zogale, an daɗe ba a haɗu ba. Waɗannan kuma zan tafi da su Kano, zan raba wa friend ɗinmu da suke can." Ba damuwa, dama a Kano ne ɗaurin auren. Ka kama mana wajen da za mu sauka da abokananmu. Miris Fashion a can kafin a kawo amarya nan Abuja mu yi dinner. Ka san ba kowa ba ne zai baro Kano ya zo dinner har Abuja. Baka da matsala, zan ji da komai. Yana gama faɗin haka ya sa kai ya fita. Mama da Anti Munibiya suna zaune tsakar gida, hira suke sosai irin wacce aka daɗe ba a yi ba, kasancewar an jima ba a haɗu ba. Gidan ba kowa, su yaya Ammar duk sun fice wajen nema. Yaran Anti Munubiya suna tare da Ansar a waje suna wasa da yara. Rauda kuma yau ita ta je gidan da mama ke aiki a maimakon mama. Anti Munubiya ta ce, "Anti Hafsa, ina son rage miki ɗawainiyar yaran nan da ke zaune a gabanki. Shine na yanke shawarar ko zaki bani biyu daga cikin yaranki na tafi da su can Abuja." Haba Munubiya, ke ma fa a ƙarƙashin wani kike, ina ke ina ɗaukar wani. Hakan ma ina godiya. Kina ƙoƙari sosai, Allah ya ƙara zumunci Munubiya. Matsowa ta kusa da mama ta riƙo hannunta kana ta ce, "Anti, ban zo nan ba sai da muka yi magana da abban su Fawad da hajiyar su Kamal. Duk sun amince mun, dan Allah ki bani biyu." Mama ta shiru kamar ba za ta ce komai ba. Sai can ta ce, "Shikenan, zan baki, amma Ansar kawai zan baki." Sosai Munubiya ce godiya, sannan ta roƙi mama da ta bata Rauda ta tafi da ita ta mata hutu a can. Mama ta yadda. Washe gari kuwa aka tattara Anwar kayansa, sai murna yake saboda ya ga abokanan wasa. Rauda dai ba.
A san ranta ma ta anti zuwa Abuja, ko cikin jirgi a takure take, zuciyarta da take jin babu daɗi ita da kuɗin jirgin nan da aka biya mata, dama a mota aka sa ta aka ba canjin ta, ko ba komai ta san sauran kuɗin zai iya sai musu shinkafa wacce za su ci ta wata guda. Sun sauka lafiya inda ƙanin mijin Anti Kamal ya zo har iyafat ya ɗauke su har zuwa tangameman gidan na Anti Munubiya da ke a Sokoro. Sosai Rauda take mamakin irin daula da antin take ciki. Kwanan su Rauda 3 a Abuja aka soma shagalin bikin Kamal. Rauda gaba ɗaya ba ta sakewa da mutane, ita dama can haka Allah ya yi ta, bata cika hayaniya ba, shi yasa sam ko gidan bikin bata taɓa zuwa ba, duk da tarin uban ɗinkunan da Anti Munubiya ta yi mata na fitar bikin. Yau Asabar aka ɗaura aure, an ɗaura aure lafiya a garin Kano. Su Sayyid suka yi walimar su, sannan suka biyo jirgin ƙarfe 7 na dare tare da 'yan rakiyar amarya da tsirarin abokanansu da suka rage ba su tafi ba. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Yanayin Rayuwa.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.